Saudi Arabia, Pakistan da kuma ƙasar Turkiyya sun sanya hannu akan wani ƙawancen tsaro wanda ke nufin cewa dukkanin matakin soja akan wata ƙasa guda ɗaya tamkar an kai hari ga dukkanin ƙasashen ne. Lokacin da Saudi Arabia ta bayyana cewa tana sa ran yiwuwar samun hari a cikin ƙasarta daga waɗansu ƙungiyoyi masu alaƙa da samun goyon bayan ƙasar Iran. A halin yanzu duniya tana shirin ganin wani babban ƙawancen tsaro wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihi tun biyo bayan samuwar ƙungiyar haɗakar tsaro ta NATO. A halin yanzu Saudi Arabia, Turkiya da kuma ƙasar Pakistan sun sanya hannu akan wata babbar yarjejeniya ta ƙawancen tsaro tsakanin waɗannan ƙasashe, wanda ke nufin cewa ɗaukan hari akan wata ƙasa tamkar an kai hari ga dukkanin tarayyar ƙasashen ne baki ɗaya. A cewar wannan ƙawance, duk wani hari wanda aka kan wata ƙasa da ke cikin wannan ƙawance za a ɗauke shi a matsayin hari kan dukkanin mambobin wannan ƙungiya. A cewar gwamnatin ƙasar Pakistan, manufar wannan ƙawance shine inganta ayyukan tsaro, samun musayan bayanan sirri ga juna da kuma yunƙurin kare wannan yanki daga dukkanin wata barazana. Idan aka aiwatar da wannan yarjejeniya a hukumance, za ta kasance yarjejeniya ta farko mai matuƙar tasiri wata shafi yankin Gabas ta Tsakiya da kuma kudancin Asiya, musamman kuma a lokacin da yankin yake fama da tashe-tashen hankula. Masana harkokin tsaro sun bayyana wannan yarjejeniya a matsayin abin da zai ƙara ƙarfin iko da kuma samar da daidaiton ƙarfi a wannan yankin na Gabas ta Tsakiya. Sai dai kuma waɗansu sun yi gargaɗin cewa wannan lamari ka iya haifar da wata sabuwar damuwa, musamman akan al'amuran ci gaba da tsaro a wannan yanki. Sai dai a cikin wani rahoto daban, ƙasar Saudi Arabia ta bayyana cewa tana sanya ran samun sabbin hare-hare da kuma matakin soja a cikin ƙasarta daga waɗansu ƙungiyoyi waɗanda ke da alaƙa da samun goyon bayan ƙasar Iran. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito wani babban jami'in ƙasar Saudiya yana bayyana cewa ƙasar tana sa ran yiwuwar samun hare-hare daga waɗansu ƙungiyoyi da ke da alaƙa da kuma samun goyon bayan ƙasar Iran. Rahoto da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ambaci wani babban jami'in ƙasar Saudiya wanda ya bayyana cewa ƙasar Saudiya tana sa rai da kuma fuskantar samun hare-hare da kudancin ƙasar da kuma arewaci daga waɗansu ƙungiyoyi masu samun goyon bayan ƙasar Iran, wata ƙungiya mai riƙe da makamai a cikin gidan ƙasar Iraki da kuma ƙungiyar nan ta Houthi da ke Yaman. A cewar bayanan sirri wanda ƙasar Saudiya ta bayyana cewa ta samu daga ƙasar Amurka da kuma waɗansu ƙungiyoyi na cikin ƙasarta da kuma maƙota, ta bayyana cewa ana sa ran hare-haren waɗannan ƙungiyoyi za su kasance a muhimman gurare masu matuƙar tasiri a ƙasar, kamar cibiyoyin makamashi, tashar jiragen sama da kuma tashar jiragen ruwa da waɗansu muhimman cibiyoyi masu matuƙar tasiri a fannin tattalin arzikin ƙasar. Rahoton ya ƙara da cewa Saudiya tana zargin waɗannan ƙungiyoyi suna gabatar da aiki ne ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar dakarun kare juyin juya halin rundunar IRGC Corps na ƙasar Iran. Sai dai a nata ɓangaren, gwamnatin Tehran ta yi watsi da wannan zargi, kuma har zuwa wannan lokaci ba a samu sanarwa daga wannan ƙungiyoyi na yunƙurin gabatar da ayyukan hare-hare akan Saudiya ba. Wannan gargaɗi yana zuwa ne bayan samun sati guda na samun hare-hare kan cibiyoyi da kuma waɗansu al'amura masu mahimmanci a ƙasar Saudiya, lamarin da ya ƙara dagula rikici tsakanin Saudiya da waɗansu ƙungiyoyi na Yaman. Masana harkokin tsaro dai sun yi gargaɗin cewa duk wani yiwuwar samun ƙaruwar ɓarkewar rikici tsakanin ƙungiyoyin da ke da alaƙa da Iran da kuma ƙasar Saudi Arabia, lamarin zai ƙara haifar da tashin hankali a yankin Gabas Tsakiya da kuma haifar da hawan tashin farashin ɗanyen man fetur a kasuwannin duniya. Sai dai a nata ɓangaren, gwamnatin Saudiya ta bayyana cewa tana fatan samun hanyoyin diflomasiya domin rage tashin hankali, duk da ƙasar ta bayyana cewa tana shirye domin mai da martani muddin aka yi ganganci ko kuma yunƙurin kai hari a cikin ƙasarta.